Muhimmiyar sanarwa kan dokokin gasar kokowa ta cin kofin shugaban ƙasa da za a yi a Dosso. Gasar cin kofin shugaban ƙasa Dosso 2026. Sanarwa ga masu kallon Hausa Labari TV 24 daga tashar tamu domin ba wa masu kallon damar fahimtar hukunce-hukuncen alƙalai a lokacin gasar cin kofin shugaban ƙasa, wanda za a yi daga ranar 10 zuwa 12 ga watan Afrilu na shekara ta 2026 a Dosso. Don haka mun tattara muku wasu daga cikin muhimman dokokin gasar kamar haka. Abu na farko, gargaɗi. Ana iya ba wa ɗan kokowa gargaɗi idan ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan nan: ƙin yin kokowa ko nuna ragwanci, gudu daga cikin fage da gangan, wato huta daga hilin kokowa a lokacin karawa, kamo abokin karawa ta hanyar ba ta dace ba akai-akai, nuna ɗabi'u ko dabaru da suka saɓa wa tsarin wasanni na kokowar gargajiya, kai naushi da aka haramta. Idan ɗan kokowa ya samu gargaɗi har sau uku, hakan yana nufin ya faɗi a wannan karawa. Abu na biyu shi ne korar ɗan kokowa. Ana iya korar ɗan kokowa daga gasar gaba ɗaya idan ya aikata manyan laifuka kamar shaƙe wuyan abokin karawa, duka da gangan, naushi da kai da sauransu. Bayan haka, duk ɗan kokowan da ya yi cizo, wato ya ciji abokin karawarshi, zagi ko rashin kunya ga alƙalin wasa, kama gaɓoɓin asiri na abokin karawa, ƙin amsa kiran shiga fage. Duk ɗan kokowar da aka kora ba zai ƙara shiga wata karawa ba a cikin wannan gasar. Abu na uku shi ne abubuwan da aka haramta. An haramta wa abubuwa kwata-kwata: dukan abokin karawa da ƙafa, kai gwiwar hannu ko gwiwar ƙafa, kama gashi, kunne ko gaɓoɓin asiri, saka yatsa a ido, hanci ko kunne, watsawa abokin karawa ƙasa, duk wani nufi na ji wa abokin karawa rauni da gangan. Abu na huɗu, samun nasara. Yadda ake nasara: ana bai wa ɗan kokowa a matsayin wanda ya yi nasara idan bayansa ko cikinsa ko ɗuwawunsa ya taɓa ƙasa, idan abokin karawarsa ya miƙa wuya ya ce ya faɗi, idan an kori abokin karawarsa, idan abokin karawarsa ya samu gargaɗi har sau uku. Abu na biyar shi ne tsawon lokacin karawa. Zagaye na farko, zagayen farko minti 5 ana kokowa, minti 2 ana hutu, sannan a ƙara minti 5. In muka zo wasan kusa da na ƙarshe, wasan kusa da na ƙarshe da na ƙarshe, minti 10 ana kokowa, minti 2 ana hutu, sannan a ƙara minti 10 idan aka tashi kunnen doki. Ana ƙara lokaci idan ba a samu wanda ya yi nasara ba. Alƙalan wasa ne za su yanke hukuncin. Bin waɗannan dokoki shi ne zai tabbatar da adalcin alƙalai, lafiyar 'yan kokowa da kuma nasarar wannan gasa. Muna kira ga ɗaukacin masu kallo da su nuna fahimta da girmamawa ga shawarwari da hukunci da jami'an wasa suka yanke. Madogarar dokin gasar cin kofin shugaban ƙasa ta 2026 daga Hukumar Fasaha ta Ƙasa DTN, Hausa Labari TV 24.
Nura Hassan na Tawa ya kada Shehu Arzi na Maraɗi en 24 minutes 46 secondes.